To ga munan tare da Alhaji Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, a nan wajen taron ƙungiyar Fudeko. Kuma watakila wasu daga cikinmu sai yau ne suka fara ganin shi Lamiɗo Fulɓe tun bayan da aka samu wannan kaddara. Alhaji Bello Bodejo, me zaka ce wa jama'ar ka a Najeriya gaba ɗaya?
To alhamdulillah, mun kasance wannan gurin domin saboda ƙara farfaɗo da al'adun Fulani da kuma jaddada zamantakewa tsakanin Fulani da waɗanda ba Fulani ba a Najeriya, musamman ta ma a yayin da wasu suke ƙoƙarin rarraba kawunan Fulani, a ce Hausa Fulani ba gaskiya ba ne, ko a Hausa zalla, ko a Fulani zalla. Shisa da na samu gayyata a irin wannan gurin da nake ce bari amfani da wannan daman in zo in sadu da in haɗu da 'yan uwa Fulani makiyaya, kuma mu tattauna, kuma a babba juna shawarwari, musamman ta ma a yanzu gashi kaka tana ƙoƙarin kunno kai, a yayin da manoma da makiyaya a daji sukan ɗan samun sa'in sa lokaci zuwa lokaci, musamman ta ma yayin da ake ƙoƙari a yi girbi. Mun yi ƙoƙari don jawo kan makiyaya akan su kula da abin da ya shafi kayan noma da aka yi, ko kuma kayan gona duk da aka yi, ko duk abin da aka nome, a bar mai noma ya cire kayansa kafin a ce an yi wani abu.
Alhaji Bello Bodejo, na ji kayi kira ga Fulani da su kaucewa, ko musamman ma matasa, ɗabi'antuwa da miyagun yanayi da za a riƙa ɗaukar su mutane ne wanda ba sa bin doka da oda.
Ai in aka ce maka Bafulatani, ai ya fi ƙarfi ya ce maka a ce wai ga Bafulatani ɓarawo, ƙarya ne. Bafulatani babu ɓarawo, sai dai kawai ana ƙoƙarin, Fulani suna ƙoƙarin aron al'adun da ba nasu ba. Aron al'adu wanda ba namu ba suna yana ɗaya daga cikin ainihi Bafulatani ya je ya riƙa sa kaya waɗanda ba irin kayan da ya dace ba, daidai da musulunci ba. Kaga Bafulatani mutum ya je ya yi aski irin wani yanayin aski, to wannan ana zaune ne tare da wasu mutane wanda ake zaune tare da su, to in ka duba ɗabi'unsu ne yake ɓata wannan. To muna ƙoƙarin keɓe Fulani da yanayi koko da yanayin abubuwa wanda ba nasu ba, al'adu wanda ba nasu ba. In ka duba al'ada na Bafulatanin mutum shine ainihin fulaku, abinda ake nufi da fulaku kunya da kuma ƙauyanci da kuma kauce ma duk wani abin da zai lalata ma Bafulatani suna koko Fulani suna, shine Bafulatani ke yi. Wannan na lura akwai matasa, yasa nake nuna musu da cewa ɗabi'u fa wanda namu ɗabi'un shine Bafulatani baya ƙarya, baya sata, baya abubuwa duk wanda ba su dace daidai da musulunci.
A ƙarshe, Dr. Bello Bodejo, na ga ana ta zuwa ana ta taya ka murna. Yanzu da wace niyya ka fito, me za a ga kayi sabo bayan kaddara da ta same ka?
A kaddara dama duk wani musulmi ai ya yarda da cewa kaddara mai kyau da mara kyau. A kuma ni a al'amura na da kuwa kowa yanda ya san ni, yanda nake tafiyar da al'amura na na Fulani koko al'amura na son tafiya da jama'a, babu wanda ya isa ya tsaye da ni ga wannan, don Allah ya riga ya ɗora ni a kai. Babu wani mutum wanda zai iya tsorata ni koko ya mun wani katsalandan a irin wannan. Ni Bafulatani ne cikakke. A bayan Bafulatani da cikakke, na tabbatar da cewa Fulani makiyaya suna tare da ni. Ko ba ka son Allah, ka san Fulani suna yi na, kuma ina yin su a duk faɗin Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya.
Lamiɗo Fulɓe ɗakke Najeriya.
Abubuwan akwai tambaya ɗin, sai ka ɗora da Allah tambaya ɗaya ɗi habu. Ranka da ina batun manufan nan taka ta haɗa kan al'ummar Fulani domin taimakawa gwamnati wajen samar da ingantaccen zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda ka bayyana a lokacin gabatar da wannan ƙungiya taka kafin wannan ibtila'i ya faru?
Lallai ilaihin, kamar yadda kowa ya sani, dalilin jarrabawan da na shiga yana ɗaya daga cikin kafa ƙungiyar Nomadic Vigilante. Kowa ya san da wannan, ya ganni tare da su, kuma mun abin nan tare da su. Amma kuma Najeriya tana da dokokin tsarin mulki. Idan har duk abin da za a yi ya zamanto akwai zai yi karo da tsarin mulki, alhamdulillah, Dama ai a harkan tsaro dama ba haƙƙin ya rataya a wuyana ba ne, haƙƙin ya rataya ne a kan gwamnatin tarayya. Amma in aka ce da cewa zo, an aka ce maka da cewa gashi an bullo da wata hanya domin wannan hanyar a taimaka ma gwamnati, in gwamnati ta ce ba ta so, babu abin da za ka iya yi. Amma dukkan wani al'amura wanda ya shafi wayar da kawuna akan mutane, zaman lafiya da sauran haɗin kan Fulani da sauran tabbatar da cewa Fulani ba su shiga rigingimu ba, Fulani ba su shiga faɗawa a cikin wani hidima na jahilci ba, wannan fafutuka yanzu muka fara, za mu ci gaba da shi. Amma a harkar tsaro mun bar wa gwamnati.
Dr. Bello Bodejo, mun gode ƙwarai.